Tsakanin hula da takalmi, wane ne ya fi burge budurwa? Saurayi kuma, tsakanin takalmi da hula, wane ne idan ya sanya zai ji babu inda ba zai iya shiga ba? Wannan tambaya ta daɗe tana yawo tsakanin matasa, musamman a zamanin da salo da tsari suka zama hanya ta bayyana kai fiye da magana. A yau mutane da dama sun tabbatar da tufafi ba wai kayan sutura kawai ba ne, sun zama hanyar sadarwa. Ana amfani da su wurin gane wane irin mutum ne kai, ko da baka ce komai ba. Wasu mata na ganin takalmi shine abin da ke bayyana tsafta da hankali. Idan saurayi ya sanya takalmi mai kyau, mai tsafta kuma ya dace da kaya, hakan na nuna cewa yana da kulawa da kansa, yana kuma da tsarin rayuwa. Idan takalminsa ya kyau, hakan kan nuna cewa mutum ne mai tsafta da ƙwarewa, in ji wata matashiya da muka yi hira da ita a nan Katsina. Sai dai kuma ga wasu, hula tana da wani irin aura da salo da takalmi baya bayarwa. A ganin wasu, hula takan ƙara kyan fuska, ta nuna salo, ta sa mutum ya zama mai nutsuwa da kamala, kamar yadda suke gani. A cewar wani saurayi mai suna Musa, hula ce ke bashi cikakken confidence. Idan ya saka hular da ta dace, sai ya ji kamar babu inda ba zai iya shiga ba. Masana zamantakewa suna ganin cewa irin wannan fahimta tana nuna yadda kayan jiki ke zama hanya ta nuna kai. Takalmi kan zama alamar nasara da natsuwa, hula kuma alamar salo da kwarjini. Amma dai bari mu ji ta bakinku. A ra'ayinku fa, takalmi ne ke fin jan hankali ko hula?
DW Hausa, Hausa, Hausa.